Barkanku da zuwa duniyar Hausa Novels. Idan wannan ne zuwanku na farko, ku daure ku danna mana subscribe tare da alamar ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu. Mun gode.
Da suna Allah mai rahama mai jin ƙai, ƙullalliya kashi na 38. Washe gari da safe Kamsul da Nashwan suka zo cikin murna da farin ciki. Kamsul tamkar za ta cinye jaririyar haka take ji tsabar ƙauna. Tana da ita ma Allah ya sauke ta lafiya. Dariya Kamsul tai tana rungumo jaririyar jikinta, ta dubi Kamila da ke kallonta ta ce, "Kamila, yarinyar nan kamar Farida. Anya kuwa Farida bata kare miki kallo ba?" Dariya Farida da ke gefe ta ce, "To ai kin san kyan ya ta gaji uwarta, ba za dai a ce mummuna ba ce ko?" Yabi kanki da kanki sarauniyar kyawawa. Kamila ta yi maganar. Daidai Haris na shigowa, hannu ya bawa Nashwan suka yi musabiha. Cikin raha Nashwan ya ce, "Wai musu kuke? Dota wai kama take da wannan mummunar Faridar?" Ai ni ta cuce ni, ta ɓata min yarinya da wannan idanun nata kamar da mujiya. Bakin ta Farida ta buɗe, dariya dukkaninsu suka yi kafin Farida ta ce, "Au, wai baro kai ma kware min baya za ka yi? Ka biyo yaya Nashwan da dama can na san ba a bayan bawansa nake ba." Dariya Haris ya yi yana zama a gefen ta ya ce, "A asori ƙanwata. Mantawa na yi, na yi zaton waccan sarkin baƙin halin da ta amarce Amira ake taɗi, ashe wai ke ce." Ya yi maganar cikin raha, bakin ta Farida ta tura ta ce, "Ka ji fa sarai ni ya ce." Matsacen dalla, ƙarya aka yi, ke ba mummunar ba ce, kin ga ku tashi mu tafi mu bawa mata da mijinta waje su gana. Ya yi maganar yana dariya tare da yin gaba. Hararsa Farida ta ce, "Bashi ka ci kuma sai na rama." Ta yi maganar ita ma tana bin bayansa. Kamsul miƙa wa Haris jaririyar ta yi tare da bin bayansu. Kusa da Kamila Haris ya matso da yarinyar a hannunsa, kiss ya manna mata a goshinsa tare da cewa, "Sannu da ƙoƙari hubbina, kin sha wahala wajen kamun jini na lafiya. Ina son ku, kin ga 'yar mu kyakkyawa, ina roƙon Ubangiji ya sa ta yi walinki, ya albarkaci rayuwarta. Wani suna kike so a sanya mata? Wannan zaɓin na baki shi, kar ki ji komai, kawai ki faɗa na miki alƙawari duk sunan da kika so shi za a saka mata." Numfashi ta saki tare da kallon yarinyar ta ce, "Ina jin ƙaunar ta fiye da komai a rayuwata. Ina jin zan iya rasa komai domin na fanshi rayuwarta. Dama shi haka uwa take son 'ya'yanta? Tabbas idan ba mu kyautata wa iyayenmu ba, mun musu addu'a ba, tabbas mun yi asarar duniya da ta lahira. Allah ya ji kan Ambina, ina kewarta. Suna kuma wannan a gare ka yake, bani da wani zaɓi." Uwa ta fi ƙarfin wasa. Kamila uwa abin alfahari ne ga 'ya'yanta. Domin kuwa komai lalacewar yaro uwa bata taɓa gudunsa ba, kullum cikin yi masa addu'a take da samun aminci da salama. Kamila, ina ƙaunar ki domin kuwa ke mata ce ta gari, Allah ya miki albarka. Ke mata ce ta gari, Allah ya miki albarka. Dr. Joseph ya ba mu sallama. Na yi magana da Aisha, yanzu za ta shigo, sai a haɗa kayan mu mu shige gida. Babu batun wankan gida, a ɗakin ki zaki jegonki. Da hukuncin da ka yanke ba ni da ja a kai. Na sani dama ba za ki yi jayayya da ni ba. Allah ya miki albarka. In gwa karɓe ta na je na ba su na musu bil sai mu wuce. Ya yi maganar yana mika mata jaririyar, amsa ta ya fita. Mana jaririyar ta a jikinta tana jin wani irin soyayya ta mara misaltuwa yana yawo a cikin jikinta. Jim kaɗan Samaita ta shigo ta haɗa musu kayansu, babu jimawa kuwa suka gama da asibitin suka dawo gida ga baki ɗayansu. Ai Samaita ita ce ta zauna a wajen Kamila. Gata kuwa Kamila ta same shi a wajen mijinta, Ummi ma ba barta a baya ba wajen hidima. Ranar suna gida ya cika da yanwa da abokan arziki, inda yarinya ta ci sunan Ambi wato Aisha. Lura da hirar da suka yi a asibitin ya sa Haris fahimtar sunan Ambi take son a sanya wa yarinya. Hakan ta sa ya mata wannan karar. Kaya kan ta sha shi sosai, akwati uku Haris ya mata, haka Ummi ta mata kaya, haka kaka, ita ma ba a bar ta a baya ba. Lissafo kayan da Kamila ta samu ɓata baki ne, domin kuwa ba za su lissafi ba. Ta sha gata sosai daga danginta har namijinta.
Cikin aminci da fahimtar juna taron ya watse. Yayin da Kamila ta ce a dinga kiran yarinyar da Ambi. Kamila sosai take jin daɗin zama da Aisa domin ba ta takura mata. Haka rayuwa ta dinga tafiya har suka yi 40. Ranar da suka yi sadaka 40, ranar Kamsul ta tashi da matsanancin naƙuda. Yayin da idan kin ga Ambi gwanin sha'awa, yarinyar ta yi bulbul da ita, ta cika, sai ka ce ba 'yar kwana 40 ba, kamar 'yar wata 3. Asibitin da aka kai Kamila haihuwa nan aka kai Kamsul, sai dai bata wani doguwar naƙuda ba, ta haifo santalelen yaronta mai kama da ubansa sak. Sosai kowa ya farin ciki da haihuwar Kamsul, tunda aka shigo da ita ɗakin hutu jama'a ke shigowa suna ɗaga jaririn. Nashiwan wani irin farin ciki ya ji mara misaltuwa. Kamsul tunda ta fito daga ɗakin haihuwar cikin take ciwo, daurewa kawai take yi, ta kasa furta wa kowa, hatta yaron bata samu damar ɗaukansa ba. Wani irin ɗumi ta ji daga ƙasanta yana yawa, idanunta ta rintsi, sanda cikin nata ya yi wani irin mugun murɗawa, ɗan ƙara ta saki, sai kuma jini yake to mata sosai, jinin ke zuba a gigice. Ummi ta yi kanta tana zaro idanunta cike da tashin hankali. Nashiwan da ke tsaye ta kalla tare da cewa, "Kira doctor maza." Cikin sauri Nashiwan ya fito a mugun gigice. Kamila kan Kamsul ta yo tana jijjiga ta, idanunta na cikowa da hawaye. Kallon Kamila ta cikin azaba, da ƙyar ta buɗe bakinta. Tana, "Daddy, daddy, ki kira min daddy, mutuwa zan yi. Kamila, ba zan tashi ba, ki kira min daddy, please daddy." Maza ki ba za ki mutu ba Kamila, babu abin da zai same ki, doctor zai zo yanzu, za ki samu lafiya, babu abin da zai same ki. A mutuwa zan yi na ce, kira min daddy. Yaro na kuma ki haɗa da Ambi ki shayar da su, ki riƙe min shi amana, kar ki ba wa kowa, ke za ki riƙe shi. Nashiwan, ku kira min Nashiwan, zan mutu. Ku yafe min, rayuwata ta zo ƙarshe, zan bi Ambi. Wani irin matsanancin kuka Kamila ta sanya, jikinta duk yayi sanyi, tsoro da fargaba ya dirar mata. Hawaye ne kawai yake gudu a saman fuskarta. Nashiwan ne ya shigo da doctor da gudu, kanta ta sunkuyo. Ta sunkuyo, tura ta suka yi a gadon da take kwance, hannun Nashiwan ta riƙo, hawaye na zirara a gefen idanuwanta. Ka saurare ni Nashiwan, kar ku hana ni magana da kai. Ina da maganganu da yawa a bakina, mutuwa zan yi, yaro na Kamila ta riƙe shi. Bata kai ƙarshen maganar ba suka yi waje da ita, dafe kansa Nashiwan ne, hawaye masu zafi suka zubo daga idanunsa. Haris ne shi ma cikin sanyin jiki ya dafa kafaɗar Nashiwan yana girgiza masa kai alamun ya bar kuka. Momi ma cikin tashin hankali ta shigo asibitin. Nashiwan ta jawo jikinta, cikin sanyin jiki take rarrashinsa. Kowa yana tsaye ya yi carko-carko. Da shiga da ita a emergency bai fi awa 2 ba likitan ya fito cikin sanyin jiki, kansa ya sunkuyo cikin tashin hankali. Haris ne ya ce, "Doctor, me yake faruwa, ina take?" Shigo doctor ya rasa ta ya zai fara musu bayani. Ta mutu ko doctor? Ka faɗa min ta mutu ko? Nashiwan ya tambaya cikin tashin hankali. Ku yi haƙuri, Allah ya mata rasuwa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, wayyo Allah na shiga uku, wayyo Allah na shiga uku. Kamila ta furta cikin tashin hankali tana yankar jiki ta faɗi. Kanta suka yi cikin tashin hankali mara misaltuwa yayin da Nashwan ya zame ƙasa ya fashe da kuka. Jijjiga Kamila Haris ya hauyi yayin da doctor suka yi kanta. Fahimtar su ma ta ya sa aka yayyafa mata ruwa, da ƙyar ta buɗe idanunta tana bin su da kallo. Ku faɗa min cewa mafarki nake, ku faɗa min yanzu na tashi daga bacci, ku ce min bata mutu ba. Mutuwa baki mana adalci ba, baki da tausayi. Me yasa ni ma ba za ki zo ki ɗauke ni ba? Ki ɗauke ni ni ma na huta da wannan masifar mutuwar da nake gani. Na rasa komai a rayuwata. Ba ni da ɗan uwan da zan yi shawara da shi. Gabaki ɗaya jini na mutuwa kin ɗauke. Me na yi wa rayuwa ne? Saurin toshe mata baki Haris ya shi ma hawaye na biyu idanunsa. Tabbas ya tausaya wa Kamila da Nashwan. Musamman Kamila da ta rasa dukkanin farin cikinta, uwa ɗaya, uwa, ɗan uwa, ga kuma ‘'yar uwa. Tabbas dole halinta ya tashi, hankalinta ya tashi a kansa. Ya girgiza cikin nauyin murya ya ce, "Kar wannan masifar ya sa ki yi wa Ubangijin ki sabo. Shi fa rayuwa ‘yar jarabawa ce, kowa da irin tasa jarabawar, kar ki butulce wa Ubangiji saboda kawai ya jarabce ki. Ki yi haƙuri, ki yi addu'a ki ci jarabawar ki. Dan Allah ki daina mugayen kalmomi haka." To shikenan na daina, amma na shiga uku, bani da kowa, wayyo Allah. Rungumar jikinsa ya cikin tashin hankali, Nashiwan kuma miƙewa ya shiga emergency, tana kwance sun rufe ta. Sunkuyawa ya tare da buɗe ta.
Kansa ya ɗaura a ƙirjinta. Me yasa ban tsaya na saurare ki ba? Me yasa ne wannan kuskuren? Me kike son sanar da ni? Ashe dama tafiya za ki yi ki bar ni? Ashe dama duk zancen mutuwar da kike min a cikin waɗannan kwanakin, ashe shirin tafiya kike ki bar ni. Ki tashi dan Allah, ba zan iya jurewa rashin ki ba. Ba zan iya rayuwa mai daɗi babu ke ba. Dan Allah kai ki min haka. Ya yi maganar yana ƙara sakin kuka. Daga bakin ƙofa ya ji an ce, "Na fi ka rashi. Nashuwan, ka tashe ta, dan Allah ka tashe ta. Kar ta tafi ta bar mu. Na shiga uku. Ba ni da kowa sai ita kaɗai nake kallo na ji daɗi a rayuwata. Amma kuma ta juya min baya. Ashe mutuwa shi ce za ta raba ni da ita." Ta yi magana tana saka hannu ta share hawayenta tare da ƙarasowa gaban gawar, ta durƙusa cikin ƙarfin hali ta ce, "Na yarda kin mutu domin kuwa na ga tabbas. Kash, me yasa ni mutuwar bata ɗauke ni ta bar ki ba? Allah ya ji kanki da rahama, Allah ya gafarta miki, Allah ya kai haske cikin kabarinki, Allah ya sa kin tafi a sa'a, domin kuwa kin yi mutuwar shahada." Ta yi maganar ne cikin kuka, shi ma Nashuwan kuka yake tamkar ƙaramin yaro. A haka su Daɗi suka shigo. Tsayawa Daɗi ya a kanta ya tsaya tare da cewa, "Kin zo da gare ni daga maganganu masu nuna alamun bankwana, har gafara ta kika kuma nema a karo na biyu. Tun a wannan lokacin jikina ya sanyi, na fara jin tsoron rabuwa da ke. Tabbas ke ‘yar baiwa ce kuma Ubangiji yana son ki da rahama, kin yi mutuwar shahada. Tabbas ke kam kin yi kyakkyawan ƙarshe, mu ma Allah ya sa namu yayi haka. Ba zan yi miki kuka ba domin kuwa na san kina cikin ni'ima. Kuka ga mamaci azaba ne. Duk mai ƙaunarta da gaskiya ya tsayar da hawayen shi ya mata addu'a domin shi take buƙata daga gare mu. Haris, ka je ka sanar da jana'iza ƙarfe 4 bayan sallar la'asar. Ka sanar da 'yan jarida. Allah ya yi miki rahama Kamsul, na yafe miki duniya da lahira. Ya yi magana ne cikin ƙarfin hali, amma ƙasan zuciyar shi ji yake yi kamar zai fashi. Ya ji ciwo sosai na mutuwarta, sai dai nuna rauninsa gare su tamkar ƙara musu cikin damuwa ne. Kalan Hajiya ya ce, "Hajiya, kuma ta wanka a cikin asibitin za a yi jana'izarta. Bari na je na samu likita." Ya yi maganar yana barin wajen, idanunsa na cikowa da hawaye. Har sanin Nashuwan ya ja suka fito tare, yayin da jaririn kuma ya riƙe a hannun Ummi. Farida ta ba yarinyar tare da saka direba ya mai da suwa gida ita da Kamila. Su kuma suka tsaya a wankan gawa, haka kuwa aka yi ƙarfe 4 aka mata sallah, yayin da ta samu jama'a sosai aka kai ta gidanta na gaskiya. Rai baƙon duniya, komai jimawarka sai ka koma ga mahaliccinka. A gidanta ake zaman makokin. Kamila tana zaune cikin Hajiya, hawaye sai tsira suke a saman fuskarta. Tana riƙe da jaririn a hannunta yayin da Ambi take hannun Ummi. Hajja duban Kamila ta ta sanya hannu ta share mata hawayenta tare da cewa, "Kamila, ba za ki bar kukan nan ba har sai kin sa wa kanki ciwo. Kamsul dai ta tafi kuma ba za ta dawo ba. Shi rai dama baƙon duniya ne Kamila, duk daren daɗewarka a duniya dole sai ka bar ta. Mu da muke cikin duniyar yanzu ba jinkiri muka yi ba, ita da ta tafi ba gaggawa ta yi ba, mu ma akan hanya muke, dole za mu bi sawunta. Don haka ita kam ta dace, sai dai mu yi addu'a mu ma Allah ya sa mu dace. Ki yi haƙuri ki daina kuka. Kukan ba magani ba ne, addu'a ita ce maganin damuwarmu. Ki yi haƙuri, tabbas kin yi rashi. Allah ya sa mun ci wannan jarabawar." Amin Hajiya, mutuwa ta min yankan ƙauna, na rasa mutane masu muhimmanci a rayuwata. Mutuwa ba za ta taɓa wannan mutuwar ba za ta taɓa daina min ciwo ba Hajiya. Haka ne Kamila, amma ki sa haƙuri a ranki, Allah zai sanyaya miki zuciyarki. Yaron da ta bari kuma ki haɗa da ‘yarki ki riƙe, Allah ya raya miki su. Amin Hajiya. Haris ne ya shigo, Ummi tana can bedroom ɗin Kamsule ita da Momi. Momin su kuma su Kamila a falo suke zaune, gefensu ya zauna tare da cewa, "Sannu Hajiya." Ta ce wa Harisu, na ce shi yaron fa ku masa huɗuba, ya kamata kuma ku masa huɗuba. Eh Hajiya, yanzu ma shi na zo amsa, za mu masa huɗuba, ba ni shi Kamila. Miƙa masa Kamila ta yi tana sauke ajiyar zuciya kafin Haris ya amshi yaron ya fita. Nashuwa ne miƙa yaron ya amshe shi, idanunsa ne suka zubo da hawaye ganin yaron, wani irin tausayin yaron ya ji da tausayin kansa, zai tashi babu uwa. Kunnen yaron ya kama ya masa kiran sallah tare da huɗuba. Yana manna shi a ƙirjinsa, sun jima sosai da yarinyar a hannunsa. Yayin da sai shigowa ake ana masa ta'aziyya, musamman Daɗi da yake da mutane, shi kansa Daɗi Yana cikin wani irin tashin hankali mara misaltuwa. Yana danne damuwarsa ne kawai saboda mutane, amma cikin ransa tamkar ya yi kuka ko zai ji daɗi haka yake ji. Kwana 3 ana zaman makoki, ranar na uku aka yi sadaka kafin a watse Nashwan ya sanar da cewa ya raɗa wa yaronsa suna Lamir, sunan amininsa kuma wan matarsa. Sosai Kamila ta ji daɗi, ta Hajja da Momi sun ji daɗin abin da Nashwan ya yi, domin kuwa hakan ya nuna ya riƙe darajar abota. Ya sanar kuma babu taron suna kafin kowa ya watse aka bar Kamila da yaranta. Cikin ikon Allah kuwa Kamila tana ba wa Lamir nono ya amsa. Ta haɗa da Ambi ta riƙe su cikin kulawa har ma ta fi jin Lamir a ranta sama da Ambi. Kulawa take ba sa na musamman, duk sanda ta gan shi gani take tamkar Kamsul take kallo. Nashiwan sosai yake yi wa yaron siyayya da sutura da su famfas, ya kawo tari guda bayan wanda Haris yake saya mishi. Haka rayuwa ta dinga tafiya cikin kulawa da soyayya, sai dai Kamila takan sha kuka a duk sanda ta tuna da Kamsul. Lamir kuwa ya yi jajir da shi, ya yi ƙiba har ɗan wayo ya yi, watansu 3 cir yanzu tamkar tagwaye haka Kamila take renon su. Ita ma Ambi har ta fi Lamir wayo. Haris ne ya shigo ya same ta a bedroom tana sanya wa Lamir famfas. Ta musu wanka, zama ya yi gefen gadon. Ya sanya hannu ya ɗauki Ambi da ke kwance a gefe ya ce, "Maman biyu, yau fa za a kawo goron saka ranar Farida. Tun jiya Sweetheart ta ce na sanar da ke, mancewa ne." Ungwashi ba na Ambi. Ajiye Ambi ya amshi Lamir, ɗaukar Ambi ta yi kafin ta ce, "Farida ta sanar da ni tun jiya, yanzu ma shirya su nake kafin ka shigo sai mu wuce gidan sweetheart ɗin." "Ok, to ki ƙarasa shiryawa sai na sauke ko na wuce ofis." "Ok, to shikenan." Ajiye Lamir ya tare da miƙewa ya ce, "Bari na je na watsa ruwa kafin ku kammala." Ya yi maganar yana fita. Shirya su Kamila ta ita ma ta shiga wanka. Kafin ta shirya babu jimawa shi ma Haris ya shigo cikin shirin ofis, an biya ɗauka, ita kuma ta ɗauki Lamir suka fito. A hanyar Haris ya dubi Kamila ya ce, "Diya, ina alfahari da ke a rayuwata domin kin kasance ke ɗin mata ce ta gari. Kamila, yadda kika riƙe ‘yan uwana kike nuna min kulawa, hakan ya nuna min ko na mutu ‘ya'yana ba za su tagayyara ba. Allah ya miki albarka." "Amin, amma ka sani kai ne ƙwarin gwiwata, komai da nake yi ina yi ne da ƙwarin gwiwarka. Insha Allah ba za ka tafi ka bar ni ba, za mu yi rayuwa tare abada." "Zan so haka Kamila, ko don ‘ya'yana, amma ki sani dole fa ɗaya zai tafi ya bar ɗaya." Allah ya mana mai kyau. Abin da ta faɗa kawai ta shiruwa suka ƙarasa gidan. Ta samu mutane da yawa sun zo amsar goron. Kaka ce ta amshi Lamir ya yi. Inna Dija abokiyar kaka ta amshi Ambi ciki ta ƙarasa wajen Ummi suka gaisa. Ta ɗan jima a ciki kafin Ladiyo ta shigo ta mata magana. Fitowa ta suka gefe a gefe. Duban Kamila Ladiyo ta ce, "Na so na zo gidanki gobe, sai kuma gashi Allah ya haɗa mu yau. Ai Ladiyo, ni har kuryanki ma nake ji, ban samu na zo bikinki ba, ki haƙuri, uzuri suka yi yawa." Ta ce, "Babu damuwa, ai komai sai Allah ya nufa. Amma Kamila, dama so nake na baki haƙuri." "Haƙuri kuma? Laifin me kika min da zaki bani haƙuri? Na miki laifi mai girma, laifin shi ne." "Dakata Ladiyo, ba sai kin faɗa min ba, ko ma menene kika min, komai girman sa na yafe miki duniya da lahira. Da haka babu amfanin ki sanar min, Allah ya yafe mana gabaki ɗaya. Ya gidan naki, ya mai gidan naki? Ina fatan dai babu matsala ko?" "Babu matsalar komai sai ta rashin abinci, amma muna zaune lafiya, abinci ne dai ba kullum muke samu ba. Na ce kuma ya bar ni na yi aiki na, ya ƙi, ya ce zai zamo abin faɗa a wajen danginsa." "Rashin abinci ai babbar matsala ce, kuma amma me sana'ar mijin naki? Ba shi da sana'a mai ƙarfi ne?" "Eh, kusan haka zan ce, domin kuwa aikin ƙarfi yake na gini, sai ta faɗo yake samu, shi yasa muke shan wahala." "Ya yi karatu ne? Idan kuma yana da takardu a hannunsa?" "Eh, ya yi karatu, yana da matakin masters, akwai takardu." "Ok, tunda akwai takardu ku zo da shi gidan mahaifina, gobe da daddare mu haɗu a can. Ki saka a ranki cewa mijinki ya samu aikin da zai iya ciyar da mutum 10 ma, ba ke kaɗai ba. Kin min alkhairi da yawa a zamana da ke, kin so ni a lokacin da bani da kowa, kowa ya guje ni a wannan lokacin kika jawo ni jikinki. Zan taimaka miki da dukkan ƙarfina.
Ladiyo, insha Allah kukanki ya zo ƙarshe. Cike da farin ciki da hawaye na cikowa idanun Ladiyo ta rungume Kamila. Wato a rayuwa mutumin da ka wulaƙanta ka tozarta nan gaba zai iya zamowa wata inuwa da zaka sha iska gare ta. Tabbas Kamila ta ceci aurenta duk da cin dunduniyarta da ta yi, amma bata buƙaci jin ba'asi ba. Mutane irin Kamila ƙalilan ne a wannan duniyar. Ta yi magana ne cikin zuci cikin jin daɗi kafin ta hau mata godiya. Ban san da irin da kalaman da zan gode miki ba Kamila, na gode. Allah ya bar zumunci, insha Allah za mu zo. Ba komai, kafin na miki alkhairi ke ce kika fara min. Don haka ni ce ya kamata na miki dukkan wata godiya. Bari na koma ciki. Ta yi maganar tana shigewa ciki, suna nan zaune har aka kawo goron. Kafin zuwan dare Kamila ta koma gida. Washe gari kuwa haka aka yi, da daddare suka haɗu da Ladiyo a gidansu, inda Kamila ta yi wa Daɗi magana akan mijin Ladiyo tare da masa bayani akan taimakon da Ladiyo ta mata sosai. Daɗi ya ji daɗin haka. Takardun ya amsa tare da bashi katinsa, ya ce gobe ya je ofis ya same shi. Sosai Kamila ta ji daɗin abin da Daɗi ya, cikin farin ciki suka rabu. Haka rayuwa ta dinga gudu cikin aminci da ƙaunar juna. Watan sa'an biyu da Lamir 18 Kamila ta yaye su. Yara kuwa sun taso gwanin sha'awa cikin ƙaunar juna. Koyaushe suna manne tare, komai tare suke yin sa. Sai da suka cika shekara 2 daidai, Kamila ta fara laulayin ciki. Saɓanin cikin Ambi da bata yi laulayi ba. Inda ita ma Farida an yi nata auren da wani soja, suna can Kogi State. Yanzu Ummi duk ta yi sanyi, ta zama so silent har ta zama so silent. Kaka sosai ta ji daɗi domin kuwa ta daina harkar cin hancin da take. Yau Haris na zaune cikin masallaci, sun idar da sallah kowa ya watse ya bar shi da Nashwan da Haris. Duban Nashwan ya tare da cewa, Nashwan, yana mamakin duniya a ce mutum saboda Allah ya jarabce shi ya ce shi ya yanke ƙauna ga rahamar Allah. Sai nake ganin kamar hakan ba daidai ba ne. Nashwan, ka yi wa kanka adalci, ka samu mata ka yi aure. Murmushi Nashwan ya yi tare da cewa, Haris, gani nake ba zan taɓa samun mata kamar Kamsul ba. Haris, bana jin son wata bayan ita, bana son na mata kishiya ko da bayan ranta. Ina matuƙar ƙaunarta da mutuwa tana ƙyale wani saboda wani. To wallahi da na yadda mutuwa ta ɗauke ni ta bar Kamsul, ba zan iya ƙara aure ba Haris. Kai dai ka yi tunani domin kuwa iyayenka dukkan su biyun ba sa jin daɗin zamanka. Babu mata. Momi ta min wannan zancen, sun zuba maka idanu ne suka iya hankalinka. Please dan Allah na roƙe ka ka samu ka yi aure. Kamsul ta mutu ba za ta dawo ba. Sannan mutuwar ta ba yana nufin ƙarshen jin daɗin ka ba kenan. Mutane da yawa suna rasa abu mafi muhimmanci a rayuwarsu, amma hakan ba zai hana su yi dariya ba. Waɗannan su ne suka san ƙaddara kuma suka yi imani da ita. Idan ka amshi shawarata za ka yi aure, to ina ƙara shawartar ka da ka je ka nemo da ƙawar Kamila ka aura. Tunda har yanzu tana nan, Allah bai kawo mata auren ba, kuma ka san tarbiyyar gidansu, ka san ta gari ce. Ni na gama na ya rage naka, ka amshi shawarata ko kar ka amsa, amma na faɗa maka gaskiya. Shikenan Haris, zan yi saboda ku, na gode. Ka gode wa Allah, ni zan koma ciki. Haris ya yi maganar, yana tashi ya fita daga masallacin. Tunda Haris ya fita Nashwan ya shiga cikin tunani, sai ya ji mutuwar Kamsul ta dawo masa sabuwa fil a cikin zuciyar shi, sai dai ya zama wajibi ya amshi shawarar ɗan uwansa. Da kwana biyu Nashwan ya je wa Huda da zancen aure, sanin kirki da mutuntawa irin na Nashwan ya sa Huda amincewa babu wani je ka dawo. Nashwan ya ji daɗin hakan sosai, sai dai ta ce ya je ya nemi izinin tsayuwa da ita a wajen iyayenta. Shi ko ya sanar da ita ba doguwar tafiya ya zo ba, idan har ta amince shi iyayensa zai turo a sanya ranar biki kawai, hakan ya yi wa Huda daɗi. Babu bata lokaci kuwa Nashwan ya turo iyayensa su Daɗi aka sanya ranar aure sati 4 kacal. Sai da Kamila ta ji zancen sannan hakan ya mata daɗi domin kuwa ta san Huda ta gari ce ba za ta taɓa wahalar da Nashwan ba. A cikin wannan watan aka yi auren, amarya ta tare a gidanta. Tun da aka yi auren kusan wata 3 da kullum cikin kyautatawa Nashwan take, hakan ya sa ya fara jinta a jikinsa, suka zauna lafiya babu wata matsala. Cikin Kamila na cika wata 9 da kwana 10 ta haifo kyakkyawar ‘yarta bayan doguwar naƙuda da ta yi, sai dai ta haihu lafiya babu wata matsala. Wannan karan mamaci matar Daɗi ta zauna mata.
Sa'an bi sai murna ake an samu baby. Haris shi ma ya ji daɗi, ga Huda ita ma da nata ƙaramin cikin. Ranar suna yarinya ta ci sunan Kamsul sosai Nashwan ya ji daɗi, kaya kuwa da ya yi wa yarinyar abin ba a cewa komai. Yanzu rayuwa ta musu daɗi, koyaushe suka yi sallah sai ta yi wa Kamsul da Ambi gami da Yaya Lamir addu'a samun rahama. Haris kuwa liyafa ta ci gaba, arziki sai ƙara haɓaka yake. Bayan ta yayi Kamsul ne ya biya musu kujerar haji tare da Nashwan da Huda suka je suka sauke farali, suka bar su Ambi a hannun Ummi da ta yi ritaya daga aiki, domin kuwa tana ganin yanzu girmanta ya kai ta aje aiki ta huta. Bayan shekaru 4, da gudu Lamir ya biyo Kamsul, kama ta yi zai dake ta, daidai Haris ya shigo ya ce, "Kai kai Lamir, kul." Da gudu Kamsul ta faɗa jikin Haris cikin alamun kuka ta ce, "Abba, ka ko zai dake ni. Zai make kikin masa laifi ko? Zo my son." Ya maganar yana miƙo wa Lamir hannu. Lamir da ya haɗa rai yana turo baki ne ya ƙaraso tamkar zai fasa kuka. Murmushi Haris ya ce, "Haba my son, kai fa namiji ne jarumin gaske. Jarumi kuma baya yi wa ƙanwarsa kuka, me ta maka?" Abba, kayan makaranta na da iya Asabe ta goge min ta je ta ɗauka ta warware su. Duk ta sa min manja a jiki ta ɓata min. Kunnen Kamsul Haris ya kama cikin faɗa ya ce, "Wato ba kya ji ko? Ba yayanki ba ne? Za ki masa barna? Maza ba sha haƙuri, kar kuma ki sake." Bakinta ta tura, idanunta na karuwan hawaye ta ce, "Sorry, ba zan kuma ba." A ranar Lamir ya tare da juyawa ya bar wajen da gudu. Haris duban Kamsul ya ce, "Sorry sistan umminta, kar ki yi kuka. Ungwaki maza je ki kai wa Sani direba ya je mota ya ɗauko miki sweet ɗinki, na manto shi a ciki." Dariya ta sa tare da amsa ta fice da gudu. Murmushi Haris ya tare da shigewa ciki. A bedroom ya samu Kamila zaune da glass a idanunta, ita da Ambe suna assignment. Murmushi Haris ya yi tare da zama a gefensu ya ce, "Mamana, kuna assignment ne?" Ta ce, "Eh Abba, zan je gidan sweetheart na kwana gobe weekend." "To shikenan mamana, Allah ya kai mu." Dariya ta tare da ɗaukar littafin ta ta fita. Murmushi Kamila ta yi tare da kwantar da kanta kafadarsa ta ce, "Sannu da dawowa Abban Lamir. Ina fatan dai babu wata matsala dai ko?" Murmushi ya sai tare da kwantar da kansa a kanta ya ce, "Har abada bani da matsala muddin ina tare da ke, domin kuwa ke haske na ne kuma jagorar rayuwata. Ina matuƙar alfahari da ke matata. Kamar yadda nake alfahari da kai mijina, kai miji ne na gari, jagoran zuciyata. Ina matuƙar ƙaunar ka. I love you, I love you too much, farin ciki na." Ya yi maganar cikin farin ciki tare da rungume juna. Duka-duka a nan wannan littafi ya zo ƙarshe. Duk abin da yake ciki na daidai Allah Ubangiji ya ba mu ikon binsa, abin da yake kuma ba na daidai ba Allah ya ba mu ikon watsar da shi. Ni ne naku a koda yaushe Abba Apex, nake cewa da fatan kun ji daɗin littattafan da za muka fara sako muku jiya, mai suna littafin da muka fara sako muku jiya mai suna Bakuwa, da kuma sabon labarin da za mu fara sako muku shi ma yau mai suna Inuwar Rufaida. Ni ne naku a koda yaushe nake ce muku bisalam, kwana lafiya.